Sunana Bashar Isa, Sarkin Yaƙin Jabo, ina wakiltar Tambuwal ta Gabas a Majalisar Dokoki ta Jihar Sokoto.
Assalamu alaikum al'umma, musamman mutanenmu da ke ganin mu a faɗin Najeriya. A yau ga mu a cikin ƙasar Jabo, inda wannan babban al'amari ya faru, wanda ya faru a shekaran jiya ranar Alhamis. Inda muka zo muka yi dubiya da ido wannan waje, kamar yadda muka samu labari ga mutane waɗanda suka ga wannan abu, wanda wannan abu ya faru, suka zo wannan waje. Wannan wajen shine inda ainihin wannan abun ya fara sauka. Daga nan kuma da ya sauka ya tumaya nan duk ƙonewa da kuka gani wannan wajen abin ya ƙone. Daga nan kuma ya tumaya wannan ƙarfen da aka ce an gani daga baya tumaya ya fi tsawon nisan gani na, inda za mu je wurin mu ɗauko mu yi zooming ku gane shi, duk da dai an ce jami'ai sun hana zuwa wannan waje. Da haka jama'a, ku ci gaba da biyan mu domin ganin abin da wannan al'amari zai
Sunana Isa Alhaji Jabo.
Ya kuka riske wannan babban al'amari da ya faru a ranar?
Eh to, a ranar Alhamis misalin ƙarfe 10:30 haka, na dawo daga cikin gari, ina bakin gida kawai sai na ji abu rugugu haka. Ko da na duba sama sai nake ganin flash na jirgi, kamar irin idan jirgi yana tafiya da dare kana ganin wuta tana haskawa. A haka kuma sai na ga wani abu yana sauka, wuta ta yi, kawai sai na ga ya daga kusa ga garinmu haka, ban dai tsakanin da shi bai wuce tsawon kilomita 1 ba. Sai ya sauka, sai wuta ta kama, ji abu nan dim dai duka gari sai ya duka duk guri ya haske. To daga nan gaskiya mun ɗan yi hanzarin rashin sanin meye, sai muka wuce a jirgi ne ya faɗo, muka biyo shi da gudu. Muka zo, ko da muka zo wurin da wutar ta kama, muna zuwa dai Allah ya taimaka akwai jami'an 'yan soja suka yi ƙoƙari suka zo wurin. Suna kwabarin nan, muka kama ganin ƙarafa dai ga sunan wani ba mu san ko me ba dai, sai muka dai assess ɗin cewa to suna cewa bom ne, muka ce a to ai bom kuma kamar ƙaramin abu ne wanda ake jefa. Da ƙarshe dai masana da kuma wanda suke bibiya daga irin yanayin halayen kalle-kallen da muke yi, muka fara fahimtar kamar nukiliya ne ko kuma kamancin haka wani abu fashewa dai.
A nan ƙasar Jabo.
To har yanzu gaskiya gwamnati ba ta yi wata magana da za mu iya cewa ta hito ta yi wani magana ta fahimta abin da za a ci ka abu ne ba, don a gwamnatance har yanzu wasu faɗi gaskiya. Eh to lalle tun daga safe, bayan safiya ta waye ranar Juma'a jiya kenan, sai wani manomi ya je gonar shi inda ya shuka rogo. Ko da ya zo haka ya duba sai ya ga abu ƙasa, yana ɗan tuna sai ya ga abu mai ƙarfi haka, kamar ƙarfi haka.
Sai ya bar wurin sai ya yo gari. Da ya yo gari sai ya faɗa ma sauran al'ummar jama'a. Mu kuma an hito masallaci da muke da ƙarfin hali da rashin sanin kan abu. Kuma mu yi tambaya ba, mu je muka tsama jami'an tsaro ba. Sai muka tashi muka ɗauko kawai muka je wurin. Muka je wurin sai muka kama binciken gurin. Muna bincike sai muka ga abin gudan ƙasa. Mu dai ba san ko menene ba. Da yake sai muka taho gari kuma da haukan mu da rashin sanin kan abu. Muka ɗauki kwasuna da sheburka da yaggwai, sai muka je can inda wannan abun yake. Muka ce ko da tsiya sai mun tona shi ko menene.
To muna kira ga gwamnati akan da Allah ta hanzarta su zo da kayan aune auren abin da ka ɗaukowa na a ɗaukan abin da za a iya kashewa ne a kashe shi.
Da Allah su taimaka su zo wannan abun a san yadda za a yi, ko dai a ɗauke shi a yi gaba da shi, ko kuma ya ko za a sarrafa shi wurin ba zai taɓa mutane ba. Da Allah ya muna dai roƙon gwamnati a kawo mana gudunmawa, a kawo mana ɗauki saboda ceton rayuwar al'umma.
Gaskiya har yanzu muna cikin wani ƙalubale, saboda ganin muke yi abin da bamu san da shi ba ne yana iya tashi ya ɓanna fiye da yadda ba mu zato.
Ya illatar da mu bayan wancan bai illatar da mu, wannan kuma wanda zai zuwa da mun san da zaman shi, wannan ta san da zaman shi, amma har yanzu ban san abin da ake bi ba wanda kira ba. Saboda haka muna kira ga gwamnati to Allah a taimaka a zo a ɗauke muna wannan abun kada ya illatar da mu, saboda wancan ma da ya watse babu wanda aka yi hasarar rayuka, ba ko mutum ɗaya da ya samu ko kwasta.
Sunana Bashar Isa, Sarkin Yaƙin Jabo, ina wakiltar Tambuwal ta Gabas a Majalisar Dokoki ta Jihar Sokoto. Da farko wannan al'amari ya faru a shekaran jiya da dare, a wuraren ƙarfe 10 muka samu labarin cewa wani abun fashewa ya fashe a bayan asibitin kiwon lafiya ta wannan gari na Jabo da misalin ƙarfe 10 da 'yan mintuna. Wanda lokacin da abun ya faru mutane sun sheƙo su gani watakila jirgi ne ya faɗi domin kawo ɗauki, da suka zo sai suka tarar da cewa wani abun fashewa ne ya fashe. So baya ga wannan, jami'an tsaro sun kwanda sun tsare wurin, kasancewar wurin kamar cikin gari ne. So baya ga wannan kuma, a bisa ga zamana wakilin al'umma wannan yanki, Na samu zantawa da shi mataimaki na musamman ga gwamna akan harkan tsaro domin sanar da su abin da ake ciki. Baya ga wannan kuma, bisa ga bincike kuma sai ga sanarwa ta fito cewa gwamnatin Amerika haɗi da Najeriya suka kawo farmaki ga 'yan ta'addan ISIS a arewa maso yamma, wanda wannan jiha, ko kuma in ce wannan gari na Jabo da ke ƙaramar hukumar mulkin Tambuwal a Sokoto, yana cikin arewa maso yamma. So abin da ya bamu mamaki shine nan kamar yadda kake gani babu jami'in tsaro ko guda, kuma in ka duba nan barely kamar mita less than mita 500 sai asibiti. Babu maganan nan ƙungiyar ISIS, 'yan ta'adda ISIS ko Lakurawa. In fact, ko harkan bandit ma mun daɗe ba mu ji labarin harkar bandit ba. Mutane mu na zaune cikin salama da aminci, amma aka zo aka halbo wannan abun a wannan gari namu, wanda abun baƙin ciki ne. Mutanen da ke zaune cikin lumana, ga inda ake magana ta harkar rashin tsaro, a kawo mana hari a wannan wuri. Wannan ba guntu ba ne, ga yadda bayanai suka nuna, wanda bai fashe ba ne. Ɗaya ya sauka nan, ɗaya ya sauka gaba. So mun sanar da jami'an tsaro, kuma yanzu haka suna ɗaukan mataki domin kare al'umma zuwa wurin da kuma kiran jami'an da ke kula da bomb domin su yi defusing ɗin shi. Kamar yadda na gaya maka, mun sanar da, ina ga ko minti 30 ba a yi ba, na sake magana da shugaban hukuma ta tsaro, ko kuma in ce SA na tsaro na jihar Sokoto, akan matakin da za su ɗauka don ɗauke ma al'ummar Jabo wannan abu, kuma ya bani tabbacin cewa suna kan ɗaukan mataki domin su ga an yi abin da ya kamata. Muna godiya.
Fata Allah ya kawo mana.
Amin, amin dan Nabi Rahmati. Muna godiya ga wannan kulawa taku ga al'ummar mu.
Honorable Abdulsamad Dasuki ya wakilto mu cewa mu zo mu same shi, jagorance mu zo wannan gari don mu zo mu yi jaje da irin abin da ya faru a wannan gari cikin wannan yanki namu, wanda yake kamar yadda duk bayanai suka gabata, an samu cikakken bayani na cewa, ko kuma ita gwamnati ta sauri ta tabbatar da cewa wannan abin da aka kawo yana cikin hari na haɗin gwiwa da ita Amerika ta kawo a wannan yanki namu na arewa maso yammacin ƙasa ta Najeriya domin yaƙi da su ƙungiyar abin nan ta ISIS. To abin da damuwa, muna jin tsoron da ƙaddara ta samu ba daji na fara tun nan bakin gari ne, da cikin gari na fara, to wasu abin da za shi ba. To wannan shi abin jin tsoron mu ko shi abin fargaban mu, kuma muka gabatar da wannan gabanin shi ɗan majalisa ya umarce mu zo ƙarƙashin jagorancin sarkin yaƙi mu yi jaje ga wannan al'umma tamu ta garin Jabo, kuma mu yi kira ga gwamnati game da wannan matsala ɗin.
A madadin waɗanda suka kama wannan shirin ya zo muku a cikin nasara, Honorable DJ Hayaki, Omnibus TV muke ce muku bisalam.